Magoya bayan Abdul Jabbar sun gudanar da taron manema labarai a jihar Kaduna domin tura zazzafan saƙo ga gwamnatin Kano da ma duniya baki ɗaya akan hukuncin da gwamnatin ta ɗauka na rufe musu masallaci da kuma hana su damar yin karatu.
We are the gentle.
Yanzu kuma ga yadda taron manema labaran ya kasance tsakanin 'yan jarida da magoya bayan Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Sunana Imam Muhammad Rabi'u Zakariya, sannan kuma publicity secretary na wannan ƙungiyar ɗalibai na Mujamma'u Ashabul Kahfi war Raqim ta Najeriya. Muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya haɗa mu a wannan guri mai albarka saboda musamman neman mafita mai amfani a cikin musulunci. Mun haɗu a wannan guri ba don komai ba, shugabanni ne bai ɗaya, ko in ce daga cikin shugabannin na ƙungiyar ɗaliban makarantar Ashabul Kahfi war Raqimi ƙarƙashin jagorancin Dr. Sheikh Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, Kano, Nigeria. So don haka wannan haɗuwa mun haɗu, ko in ce mun kira wannan tambihi da za mu yi musamman da 'yan jaridu ba don komai ba sai don mu nuna wa al'ummar duniya da al'ummar musulmai halin da wannan ɗalibai na wannan makaranta suke ciki da kuma halin da waɗanda suka shiga suka yi ruwa suka yi tsaki a cikin abin da ya faru na rufe wannan makaranta ta jagoranmu Dr. Sheikh Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara. Mu nuna wa duniya da sauran al'ummar musulmai muna masu Allah wadare da wannan mataki da wannan malamai suka ɗauka. A matsayin malamai suka iya jara'a.
Fulatani ne ko?
Muna masu Allah wadarai mu nuna wa duniya rashin jin daɗinmu da Allah wadarai da irin wannan mataki da wasu ba'ari da sunan malamai suka ɗauka na yin ƙage da sharri da yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, a canza zance daga bagiransa a mai da shi wani abu, a yaɗa wa duniya. Duniya ta san Dr. Sheikh Malam Abdul Jabbar Sheikh Malam Nasiru Kabara, ta san babu dare ba rana, kullum takwabinsa a hannu yake wajen kai hari ga magauta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma aka waye gari wasu malamai su kuma suka zayar takwabi kansa suka yi masa sharri akan wai ya taɓa annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da zai baka tausayi nake kiran al'umma. Wannan fa da sunan malinta aka iya maka shar, aka iya wa malami sharri. Karatuttukan nan duk suna nan, wanda a kaf a addinin musulunci babu inda aka ce in wani malami yayi ba daidai ba a mai sharri. Sa aka yi hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku zauna da shi. Amma malaman nan duka suka gaza, aka zo suka koma suka yi sharri, suka nemi ma a zama babu ransa. To idan addini ya koma haka, ai ya koma wasan yara, ba addini ne na manzon Allah kuma aka koma kan shi ba. Saboda addinin ma'aiki abin da yake magana, in an zo ma da magana ka bincika, kuma kowaye kar ka hukunta shi sai ka ji ta bakinsa. To wannan shine matsayinmu ta farko. Muna masu Allah wadare da rashin jin daɗi da sunan malinta saboda tsantsagwaron hassada. Shi kaɗai tsantsagwaron hassada ta kai su ga irin ƙaga wannan sharri marar tushe, saboda neman duniya, saboda neman ɗaukakar duniya da ɗan neman abin da za su sa a bakinsu kaɗai a rayuwar duniya. Ba mu san gobe me za su gaya wa Allah baran da za a yi wannan shari'ar. Bayan haka, Magana akan hadisai da ake magana, ya karanto hadisi ya ce kaza ya taɓa wani. Abinda kaɗai muke so za mu tambaya ga waɗannan malamai, daga hadisan nan duka da yake fitar da su, waɗanda suke hadisai ne ƙazamai, kuma duniyar malamai ta san da wannan hadisan a littattafan musulunci. Amma har yau malaman nan ba su fito suka ce mun yarda hadisan da ka kawo iri kaza, mun yarda hadisan nan gaskiya ne, mu ma yanzu da ba mu yarda da su ba dan mun bi. Har yau ba malamin da ya ce ya yarda. Kuma har yau ba malamin da ya zo ya ce mu kuma ga namu a wanda ka haɗa cikin can, mu kuma muna maka gyara, kai ma waɗannan ka karɓe su don mun karɓi naka. Ba a samu wannan ba. Duk hadisin da ya kore ya ce an jingina ma annabi ƙazanta, duk wanda ya kore sai sun tabbatar da shi. Misali, annabi na fitsari a tsaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A addini, a musulunci, a imani, me zai ke karantar da kai wannan hadisin? Wani fikihu zai karar da kai? Wani imani zai kara maka ko ya rage maka imani? Musamman na biyu, irin hadisan da za a ce annabi sallallahu alaihi wasallam an mai sallama yana gida, yana bayi, ya fito tsirara, ya je ya rungumi wanda ya mai sallama, kuma yana nan a Bukhari. Har yau malaman nan fa saboda san rai ba su iya fitowa suka ce eh lallai mun bi wannan gaskiya, wannan hadisin ba gaskiya ba ne ba. Sun san fa ba daidai ba ne, amma tun da me ya faru? A'a, Sheikh Malam Abdul Jabbar ne yake magana ba kadire, saboda su suna ikirarin sun sha sunna. Matakin farko kenan. Na biyu, irin hadisan da ake cewa Allahu Akbar. A nan za mu ce Allah ya saka wa Bello ya bugu, ya yi ƙoƙari da aka tambaye shi game da hadisin da aka jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsotsan al'aurar Al-Hassan, Al-Hussein, afwan, Al-Hussein yana kama a zakarin shi ya tsotsa, yana fa littattafan addini Bukhari. To Allah ya saka wa a nan muna wa Bello ya bu fatan alheri, ya yi ƙoƙari da ya ce bai inganta ba, ba gaskiya ba ne. Shi kaɗai ne yau muka samu. Na'am, ko da wani? Na'am? Ok, hadisin a ɗabari ne, afwan ko? A ɗabari, afwan, ƙwarai, a ɗabari ne. To yau fa haka aka waye gari a addinin musulunci, wai mai fitowa ya tace wannan hadisan shi ne yau aka ce yana ma annabi kage, ya yi ma annabi, ya sifanta annabi da wata sifa ta daban. Me ya kawo da kashe Malam Abdul Jabbar Kabara ya zo ga wannan? Kirista ne fa, ɗan limami ne a Misira, ya yi ridda, ya ɗauko littattafan nan yake karantarwa, waɗannan miyagun hadisan yake karantarwa. Da ya fara wannan karatun sama da miliyan 2 suka yi ridda, saboda ya ce annabi ba rahama ba ne, an ce rahmatul lil alamin, ya ce ba rahama ba ne ga talikai. Kuma dakta shi yayi jirgi, Dr. Sheikh Malam Abdul Jabbar yayi tikiti ya tafi Misira, ya ce a haɗa masa zama da shi a gidan talabijin ɗin da yake program, suka iya da shi ne ya dawo ya ce to zai shiga zai wannan aikin. Shi ne sabab. Yan jaridu, wannan shi ne dalilin aikin da kuka Malam Abdul Jabbar yake a yanzu na fitar da wannan ƙazaman hadisan wanda aka saka su cikin musulunci. Wallahi duk malami na Allah mai imani ya yarda da hadisan ƙarya a addini. To wannan shine matsayar da ta kawo da ta Sheikh Malam Abdul Jabbar, Sheikh Malam Nasiru Kabara tantance waɗannan hadisai. Duk hadisin da ya taɓa mutunci ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga cikin akalaku na manzan Allah, to hadisi na ba na annabi ba ne, jingina mai akai, kuma suna nan da yawa. Bayan haka, kiran da muke ƙara yi a nan, a abin da muke kallo yake gudana, farko musamman yadda ƙungiyar Izala take gudanar da harkokin addini a Najeriya, mu ba mu yarda da shi ba, mu gamsu ba. Saboda me? Tana barazana ga dukkan wani ɓangare da ba Izala yake ba. Ya kamata Manya su sani da mahukunta su san wannan. Duka bai yiwuwa tun da ku ba annabawa ba ne, ai ko aka yi akan kun shirya da kowa. Annabawa ma ba duka suka bi su ba, aka bi su ba. Amma ƙungiyar Izala duk motsin da take yi yanzu, da ta ji wani malami murya shi ta ɗaga, za ku ga suna kewaye-kewaye suna neman a ba su ɗauki don su karya shi. So muna jan hankali, muna ƙara kira ga dukkan al'ummar wannan ƙasa da kuma mahukuntan wannan ƙasa. Wallahi wallahi tafiyar da Izala take yi da sauran musulman Najeriya babu adalci a cikin shi. Babu adalci. In suna jin suna addini tsaftace su wankakki ne, ai Allah ba haka ya ce ba. Ce yayi wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu liman ittaqa. Kar ku tsarkake kawunanku, ni na san mai tsoro na daga cikin ku. Me dalilin da zaka zo ka zagi dan Qur'ani ne dan wuta ne, a dan izala dan dariqa Qadiriyya ne dan wuta ne, a dan Shi'a ne dan wuta ne, dan Tijjaniya ne dan wuta ne? Wannan su kadai aka samu ba su yarda da addinin kowa ba a Najeriya. To wahayi ake musu? Littattafan da ake muke sayowa kasuwa mu karanta shi suke sayowa su karanta. To sai a ce dole fahimtar su sai an bi ta duk Najeriya. Wannan muna gaya wa al'ummar duniya su sani, ba mu gamsu da yadda Izala ke gudanar da harkokin addini ba tsakaninta da sauran musulmai ba. Saboda sauran ma musulmai 'yan ƙasa ne, suna da 'yanci su a basu su yi addini yadda suka gane. Kuma izalan nan muna faɗa fa ba fa authority ba ce, ba mulkin ƙasa ne a hannunta ba, ba gwamnoni ne su ba, ba su ke da komi na faɗa a yi ko kar a yi ba. Amma yau suna bi a hankali a hankali suna ingizawa duk wanda suke so a karya suna so a karya shi. To dan Allah dan Annabi, a babin adalci mai tafiya da addini da koyi na ma'aizan Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi irin wannan ɗabi'ar? Ai bai kamata ba. So wannan kira lallai su ji, duniya ta ji ta gamsu, duk sauran musulmai ma ba su gamsu da yadda Izala take tiritin sauran musulmai a ƙasarsu ta haihuwa ba, Najeriya. Don haka muna kira, musamman kira na farko shine ga shi mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muna kiransa Khadimul Islam, Allah ya sa ya zama ya kasance. Wato da Khadimul Islam Allah zai haska masa da ya amfana da ya ciri tuta. Allah ya kawo wani abu da zai wa musulunci aiki, ya amfani da kujerarsa ya haɗa wannan malaman ya ce a ɗauko Bukarin nan yau mai hukunci a Kano, a kawo Bukarin nan mu mai hukunci a Najeriya, wanda sauran duniya ba su samu wannan damar ba. A ce malaman ku zo, kowa ya je ya karanto abin da ya gane game da Bukhari. A wannan kowa ya je ya zo da ya karanto abin da ya gane, a samu malamai su hukunta wannan hadisan a tantance, da za a samu ƙarin ingancin addini a wannan ƙasa. To muna kiransa wannan, muna haska masa, in Allah ya haska masa, Allah ya su bashi ikon yi haka, ya samu dama. Kiran da muke masa shine, dan Allah muna kiran gwamnan jihar Kano, muƙabalan nan da aka ce za a shirya aka rushe ta, muna roƙonsa dan Allah ya taimaka a shirya wannan muƙabala saboda a taimaki al'ummar musulmai. Na biyu, idan muƙabalan nan ya tabbatar malaman nan ba za su zo ba, muna kiran Dakta Abdullahi Umar Ganduje, in ba za su yi muƙabala ba, dan Allah ya kira a zo a yi mubahala tsakanin Dr. Sheikh Malam Abdul Jabbar ya shirya da sauran malaman maja da suke zargi suka yi sharri kan cewa Sheikh Malam Abdul Jabbar ya aibata annabi. Muna kira gwamnati ta taimaka, in malaman nan ba za su yi muƙabala ba, don Allah a taimaka a yi mubahala. Duk wanda ya yadda Sheikh Malam Abdul Jabbar annabi ya bata, ya zo ya rantsi. Annabi ya taɓa yin haka da kafirai, haka ne? To ashe ko malaman nan in kan gaskiya suke, in Malam Abdul Jabbar ya ce ba zai yi muƙabala ba, su ce a kira shi a yi mubahala. Tunda su ba su ce ba, mu mun ce in ba za su yi muƙabala ba a zo a yi mubahala. Wannan shine amana, ita ce gaskiya.
Kuma shine abin da duniya za ta yarda da cewa eh lallai addinin nan yana da gata. A ƙarshe muna roƙon Allah ta'ala ya ƙarfafe mu akan wannan tafiya ta mujamma'u Ashabul Kahfi war Raqim. Allah kuma ya ba mu nasara akan dukkan abin da zai gitta a cikin wannan tattaunawa da muka yi. Allah ya sa ya haska wa musulmai gaskiya. Kuna ji maganan anan shine muƙabala, mubahala. In duk ba wannan mun yi kira shine a taimaka a buɗe mana makaranta domin amfanin al'ummar musulmai. An fahimta? Duk waɗannan idan babu muƙabala, ba mubahala, to a matsayin mai girma gwamnan jihar Kano da Allah ya laƙaba masa wannan title ɗin ake ce masa Khadimul Islam, to ya taimaka ya buɗe mana makarantarmu da masallacinmu don amfanar da al'ummar musulmi ilimin addini. Wannan shine kiran da muke so mu yi shi a ƙarshe. Allah ta'ala ya ba mu mafita, shi ma gwamnan Allah ya haska mai daidai ya ba shi ikon binta. Mu ma Allah ya haska mana daidai ya ba mu ikon binta.
Akramakallah.
Sai izinin Allah.
A yi ta'arifin mubahalan nan sosai.
Mubahala shine rantsiwa. An gane ko? Summa nabtahil fa naj'al la'anatullahi alal kazibina.
Tsinuwa.
A zo a yi tsineneniya duk mai ƙarya akan mai duk in Malam Abdul Jabbar shi ne ya yi ƙarya akan ya taɓa annabi ya ɓata kuma ya ce bai ba, to ya shirya zai rintsi. Su kuma da suka ce annabi ya ɓata, ya ce shi ba annabi ya ɓata ba, to ya shirya zai zo ya tsinuwa duk wanda yake kan gaskiya Allah ya tsine, wanda yake kan ƙarya Allah ya tsine masa, Allah ya la'ance shi. Fa naji Allah anatullahi alal kazibina. Mai ƙarya akan wannan suna ja. Malam Abdul Jabbar ya yi ɓatanci ga annabi, ya ce ba haka ba ne, kariya ya bashi saboda sifar da aka nassantawa annabi da ita, ya ce sifar ƙazama ce. Da ya koro hadisin sai ya koro wanda ya fi ƙarfin wannan hadisin, sai ya ce ƙarya ne. Ya ƙarya hadisi ne, ya ƙaryata hadisin da aka kawo, sai aka datso hadisin da ya koro zancen, sai aka ƙi kawo hadisin da ya kore ɓarnar. Haka aka yi ta yi makaratuttuka. Saboda haka mubahala shine tsinene ne, ma'ana duk wanda yake kan ƙarya akan da'awarsa Allah ya la'ance shi. Yayi wannan shine abin da muke kai. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ina gaskiyar zancen cewa Sheikh Abdul Jabbar ɗan Shi'a ne?
To, assalamu alaikum warahmatullahi. Gaskiyar bayani game da cewa Dr. Sheikh Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara dan Shi'a ne, wannan ba gaskiya bane. Wanda muna ji duniya tana faɗa duk shine koken da kuka ga mun yi a baya. Duk wanda ake so a ɓata shi dan al'umma su kyamace shi sai a jingina shi da Shi'a, saboda Shi'a ta yi ƙaurin suna. Abinda nake so mutane su gane, kafin Malam Abdul Jabbar ya zo ya yi magana cewar in dai irin wannan sunna ce ya batta, ai saboda ba sunna annabi ya bari ba, a'a wannan masu da'awar sunnar da suka sa ha'inci a ƙarƙashi, sai ka tambaye su kafin nan ya yi wannan maganar, dan Allah a baya sun yarda shi ahli sunna ne? Ba su yarda duk wani ɗan ɗariƙa ahli sunna ba ne, ɗan bidiya suke ce masa. To me yasa yanzu kuma suka koma suna dangana shi da Shi'a? Saboda dalilan da yake fitarwa, na ɗaya dai ba za a kore su ba, na biyu kuma baka isa ka kawo wanda ya fi nashi ba. Wannan ina son in ƙara jan hankalin mutane, wallahi tallahi Dr. Sheikh Malam Abdul Jabbar ba dan Shi'a bane, amma babu malami a Najeriya yau a bayyane da ya haɗa abin da ya haɗa. Ya wuce yanzu Dr. Sheikh Malam Abdul Jabbar ya tashi daga maganar wai shi kai ɗan meye, saboda mustawar da Allah ya bashi. A ɗaliban Sheikh Malam Abdul Jabbar akwai 'yan izala, shi kaɗai yake da wannan makaranta mai haɗa wannan mutanen. Akwai 'yan izala na gaskiya, akwai 'yan salaf na gaskiya, akwai tijjanawa na gaskiya, akwai ƙadirawa a ciki.
Akwai 'yan Shi'a suna zuwa su ɗauki karatu. 'Yan ƙur'aniyun akwai a cikin ɗan shi kaɗai ke iya tafiya da waɗannan mutanen. Saboda me? Shi abin da yake magana a tserar da musulmai su kai gaci. Shi yasa sai ya aje duk wani bajo, sai ya rungumi musulmai baki ɗaya. Shi yasa ya ce me? Mujammau Ashabul Kahfi war Raqim, cibiyar haɗin kan musulman duniya. Ta Afirka ce ta koma ta duniya. Mujamma'u Ashabul Kahfi. Saboda me? Ƙungiya, ma'ana cibiya ce, ba ma ƙungiya ba ce, cibiya ce ta haɗa kan musulmai. Duk mai sauraronsa zai ji abin da yake faɗa kenan. To ashe ko in zaka haɗa kan musulmai, zaka ƙi wancan, zaka ƙi wancan, zaka ƙi wancan. To Malam Abdul Jabbar shi kaɗai ke da wannan, Allah ya ba wannan damar. Don haka batun shi'anci suna faɗa ne ko ta ina, ba shi ba ko kai yanzu kana saɓawa. Ku kula da wani haɗari yanzu da yake bibiyan mu a musulunci. Za ku ga malami ya koro karatu, duk hadisin da zai kawo ya kawo sahabban nan gabaki ɗaya, da ya zo hadisin Sayyidina Aliyu ko Al-Husaini sai ga maza ya shafa shi ya wuce. Wai gudun me? Kar a mai ɓatanci a ce ɗan Shi'a ne. Yanzu duk addinin ka da kayi magana gidan Annabi sai a ce ma ɗan Shi'a ne. Kuskuren musulmai kenan. Dan me aka bar wa 'yan Shi'a gidan Annabi? Wallahi haɗari ne. Muna da kamar gidan Annabi? Muna da kamar gidan Annabi? Ba mu da sama da gidan Annabi. To amma a waye gari yau malamai suna ɗarɗar kar su magana, kar su zo karatu su faɗaɗa bayani kan 'ya'yan Annabi, kan ahalin gidan Annabi, saboda gudun sharrin wasu su jefe su da shi'anci. A zo a koma ana kyamarsu. Wannan kyamace kuka ji malam ya ce shi da ake ba shi tsoro yana ɗar in an ce mai da shi, amma ya gane yanzu ko me zaka kira shi da shi ba zai ba shi tsoro ba, saboda abin da zai tambaye ka kawai wace shi'ar, me shi a wurinka? Gidan Annabi, magana kan 'ya'yan Annabi shine shi'anci? Zai tambaye ka a'a menene shi'anci? To sai ka ya san shi kuma amsar da zai baka. Amma a taƙaice abin da nake faɗa, Sheikh Malam Abdul Jabbar ba ɗan Shi'a ba ne. Ya tsaya akan matsayinsa ne akan musulmai duka su zo a tafi tare, shi yasa ya ce musulmi ne kawai. An gamsu da wannan? Na.
Wannan hotunan da ake yadawa da shi malam da wasu malamai na Iran, kuma akwai tababa a kansu kenan?
Yau ai ta baba ma da yawa. Kila yanzu in ka bi wasu hotuna na zaka same ni hoto na da arni, har coci ma na shiga. Kuma yanzu ina da hotuna. Shi kenan zuwa na coci shi yake nuna cewa na shi'anci. To ina hudda ƙasa da ƙasa? Idan kana so ka san yanzu sirrin wata unguwa da kake so, in baka je ba kawai sai ka bada labari. In ka je ka gani da ido, kuma ba a hana alaka da kowaye ba.
Buhari da ya je Iran zama shi kenan.
Abin da nake so mu zo kenan. Saboda shugabannin ƙasa sai suna exchanging, wannan ya je wancan ƙasa, wannan ya je kai wancan ƙasa, me ya kai shi? Shi an ci? Na'am? Kuma an kai za ka ban amsa, ai kai tambaya. Zuwan wani mutum wata ƙasa ko a gan shi da wasu mutane shi yake nuna ya koma wannan mutanen? Ba haka ba ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Aliyu Muhammad, wakilin sashen wasu na rediyon ƙasar Iran.
Masha.
Malam, akwai zargin da ake wa shi Sheikh Malam Jabbar cewa ƙasar Iran ce take taimaka masa, wato ita take ɗaukar nauyinsa akan al'amuransa. Malam, wani ƙarin haske za ka akan wannan bayani?
Abin da ya sa wannan malaman suke ta wannan zargin, saboda sun saba da ci ma zaune ne su. Sun saba da bin ofisoshi suna ƙarya da gina masallaci da foundation na marayu, na'am, da kaza da kaza da ci da addini. Shi ko Dr. Sheikh Malam Abdul Jabbar tuni ya wuce da su, ɗan kasuwa ne, yana import yana exporting. Shi yasa kake ganin sa hankalinsa kwance. Sannan kuma akwai bayin Allah wanda sun yarda malami ne. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata cewa duk wanda za a zo, akwai ran da za a zo tsayuwa, mutum a auna hisabinsa a ga bai ci ba, Allah ya ce a kai shi wuta. Amma a ƙarshe sai Allah ya ce da mala'ika zo da shi, a dawo da shi, a dawo da shi, tambaye shi, tambaye shi ya taɓa zama da gida ɗaya da malami, ya taɓa abota da malami, ya taɓa cin abinci da malami, duk ya ce a'a.
Ya taɓa ba wa malami wani abinci ko kuɗi ko wani ma'ana da ya taɓa annabi hidima, ya taɓa wa malami hidima ka afwan, ko ya taɓa zama wuri ɗaya da malami? A ƙarshe duk ya ce a sannan sai ya ce na taɓa abota da abokin malami, ya ce an gafarta maka. Yana nan a cikin littafin Al'ulama wa Warasatul Anbiya. Saboda haka ashe duk wanda zai ɗauki kuɗi ko sutura ko mota ko gida ya ba malami, in dai ba maula yake ba, ai wannan shi lahira yake nema. Amma kaga malami ya buɗe foundation da sunan marayu, ya buɗe foundation da sunan zawarawa, ya buɗe foundation na zakka a kawo, ƙarya ne. Muna kira ga duniyar Najeriya su daina ba su wannan kuɗaɗen, ku sa su, ku bar su su ci da kansu ku gani. Billahi allazi